Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya ku mabiya Ahlul Bait alaihimus salam. Idan muka yi magana akan Karbala, mutane da yawa suna tuna Imam Hussein, Abbas, Ali Akbar da kuma sauran shahidai. Amma kuma akwai wata jaruma wadda ta tsayu, wanda ba da don ita ba, to da saƙon Karbala ya daɗe da zama tarihi a idon duniya. Wannan jarumar kuwa ita ce Sayyada Zainab salamullahi alaiha. Sayyada Zainab salamullahi alaiha ba ta ɗauki takobi ba, amma kuma ta ɗauki nauyin gaskiya. Ba ta tsaya a filin yaƙi ba, amma kuma ta tsaya a filin jarumta mafi wahala bayan shahada. Ashura ta wuce, Imam Hussein alaihi salam ya yi shahada, Abbas ya faɗi, Ali Akbar ya faɗi, yara suna cikin ƙishin ruwa. Duniya ta yi shiru, shirin da ya fi yaƙi nauyi. A nan ne Sayyada Zainab salamullahi alaiha ta tsaya. Ba ta faɗi ba, ba ta gudu ba, ba ta juya baya ba. Ka yi tunani, wata mace ce tana kallon wanda take so ya mutu a gabanta, amma kuma ita ce za ta ɗauki nauyin gaskiya. Sayyada Zainab salamullahi alaiha a wannan lokacin sai ta ce, "Ya Allah, ka karɓi wannan sadaukarwar, kuka ba kuka na rauni ba, amma kuma kuka na imani." Bayan nan kuma aka kama su, aka riƙa tafiya da su ƙauyuka-ƙauyuka. Sayyada Zainab salamullahi alaiha ita ta tsayu kuma ba ta yi shiru ba. Ita ce ta zama malamar Karbala. A duk inda suka je tana faɗa wa mutane cewa, ku sani cewa an kashe Hussein alaihi salam ne saboda gaskiya ba saboda laifi ba. Ba da don Sayyada Zainab salamullahi alaiha ba, to da yau babu labari akan Karbala. Amma Sayyada Zainab salamullahi alaiha ita ce ta mayar da Karbala saƙo mai rai. A yau, Sayyada Zainab salamullahi alaiha ta koya mana cewa mutuwa ba ta mutuwa da mutuwar masu gaskiya. Hakanan kuma zalunci baya taɓa zama gaskiya, ko da kuwa ya yi tasiri na wani lokaci. Sayyada Zainab salamullahi alaiha ta koya mana wasu abubuwa masu nauyi. Ya kasance ko da za ka rasa komai, kada ka rasa gaskiya. Ko da duniya ta maka shiru, ka kasance ka ƙi zalunci kuma ka tsaya akan gaskiya kuma ka faɗi abin da yake gaskiya. Idan muna tunawa da Karbala, muna tunawa da Imam Hussein, mu tuna cewa ba Imam Hussein ba ne kawai a Karbala. Sayyada Zainab salamullahi alaiha ita ma ta kasance a Karbala kuma ta kasance jaruma a Karbala. Sayyada Zainab salamullahi alaiha ita ce ta ɗauki filin Karbala daga yaƙi zuwa zukatan mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon koyi da jarumtarta, gaskiyarta da kuma tsayuwarta. Assalamu alal Hussein wa ala Ali ibn al-Hussein wa ala auladil Hussein wa ala ashabil Hussein. Assalamu alaikum wa rahmatullah.